To wannan shine gwarzon shekara wani Hafiz Fulani suka yi postin nashi, kuma mun ga jarumtan shi.
Zancen zai ji cewa maganar shugaban kasa ba ta da bambanci da waƙar da Rara yi, duka iri ɗaya ne, da waƙar Rara da jawabin Tinubu na yau Lahadi kenan 4 ga watan nan, duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Gwara ma waƙar
Na gudunmawa na masu cewa 50K 50K, an ba 50K. To ga inda zan je ni ma in ba wannan bawan Allah, na ba shi 50,000 saboda ya je. Na ga kana yau ba takalmi. To jama'a, jama'an Maiduguri, jama'an Najeriya, da fatan dai kowa san wannan yaron. Wannan ya ce dan Bauchi ne, wannan ya ce dan Kaduna ne, wannan ya ce dan ina ne, kowa na cewa to wannan namu ne. Ko ba haka ba? Kana wani gari?
Maiduguri.
To wannan shine gwarzon shekara wani Hafiz Fulani suka yi postin nashi, kuma mun ga jarumtan shi. Gaskiya ya burge na. An ce an baka miliyan 1 da scholarship.
Alƙawari aka ba, baban ba.
Ok, ba baka ba? Nawa aka baka?
1,000.
A yayi yayi to masha Allah. Kun ji naira 1,000 ka bashi, ashe kuma ake cewa an bashi scholarship da wannan. To wannan bawan Allah gaskiya na ga ƙoƙarin shi sosai. Ni ma kuma akwai na gudunmawa na masu cewa 50K 50K, an ba 50K. To ga inda zan je ni ma in ba wannan bawan Allah, na bashi 50,000 saboda ya je. Na ga kana yawo ba takalmi ma. To dan baka kuɗi ka je ka siya takalmi, ka je ka siya riguna, ka je ka siya abubuwan da aka siya dai. Kuma na ga san kai almajiri ne ko? Yawa, kan wannan bawan Allah almajiri ne, yana karatu ne a Maiduguri. Yana nan a Maiduguri, gashi nan jama'a. Ban ɗauki naira kuɗin nan in ɗauka in baka. To jama'a, ga 50,000 na ɗauka na ba gwarzon shekara na Maiduguri kenan. Bawan Allah nan ya yi ƙoƙari sosai, mun gan shi a media kuma mun yaba da ƙoƙarin da ya yi, jama'a da yawa kuma ya yi trending sosai. To ni na ɗauki naira 50,000 na ɗauka na bashi. Jama'a ku shaida. Me za ka ce wa 'yan media da suke ma masoyanka suke maka fatan alkhairi?
Na gode.
Ka musu godiya sosai, ba za ka ga godiya.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
To 'yan media gashi nan, duk wanda yake neman wannan yaron gashi nan dai yana nan a Maiduguri ko zan shekara. Jama'a muna mai murna.
Mu da rai Allah tsine wadda ta haife shi. Yau daga watan 8 ko ranar rana kenan ta huɗu da aka fara zanga-zangar lumana a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Abin da ya sa muka zaɓi da gaggawa yanzu yanzu da safen nan mu ƙara jan hankali ga mutane, musamman na farko dangane da maganar da shugaban ƙasa yi yau ɗin nan. Yanzu duka duka ba wuce awa 2 da gama maganarsa ba, saboda haka shi yasa muka ga kafin ta sanyi yadda mu ba za mu mayar masa da martani daidai abin da ya faɗa. Da farko dai duk wanda ya saurari zancen zai ji cewa maganar shugaban ƙasa ba ta da bambanci da waƙar da Rara yi, duka iri ɗaya ne, da waƙar Rara da jawabin Tinubu na yau Lahadi kenan 4 ga watan nan, duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Gwara ma waƙar Rara, shi Rara ɗan tasha ne, ba ma ɗaukansa a matsayin wani shugaban ƙasa ko wani babban mutum, amma shi a matsayinsa na shugaban ƙasa duk abin da ya faru, duk abin da ke faruwa kurin shi a gurinsa ma shirme ake yi, abin da yake kai ba zai sauka ba. Ya bar maganganu guda biyu waɗanda suke su ne waɗanda suke da muhimmancin da zan yi magana a kansu. Na farko, maganar janye tallafin mai da ya yi, da 'yan Najeriya suke son ya da musu da tallafin mai tun da kuɗinsu ne, ba gadansa ba ne, ba kuɗin da ya gada ba ne gurin mahaifinsa, namu ne, haƙƙinmu ne. Ya nuna ba zai da tallafin ba, na farko kenan, saboda wasu na san ba su ji hirar ba, in ma sun ji wataƙila da turanci yayi yaren banzan da ba namu ba ma. Saboda haka to ya zo ya ce ba zai da tallafin mai ba, ma'ana yana nan akan bakansa, na farko kenan. Na biyu, ya yi warning ko in ce ya ja kunne ga 'yan zanga-zanga wai su gaggauta dakatar da. Na farko dai zanga-zanga ba ka isa mu dakatar da ita ba, domin kai baka isa kai mana barazana ba, domin kujerar da kake kai ba mu manta ba lokacin da gwiwarka take ƙasa kake so mu taimake ka, duka waɗanda suke tare da shi suke bashi shawara su ji wannan magana. Mu ba mu manta ba, in shi ya manta lokacin da gwiwarsa take ƙasa suke begging ɗin 'yan Najeriya su taimaka. Kuma da wai yake wani fimfingima, yake wani girman kai, yake cewa wani wai kuɗi ya bayar aka zaɓar, ƙarya yake ni inji ni. A cikin gwamnonin da suka taimake shi akwai guda biyu waɗanda tun kafin a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa bayani ya gabata cewa ba da kuɗinsa ne suka taimake shi ba. Na farko akwai na Malam Nasiru El Rufai, bai ba Nasiru komai ba, haka Nasiru ya ƙoƙari Watakila da abin da yake da shi, watakila kuma da wani kaso mai yiwa na gwamnatin jihar Kaduna. Jihar Kaduna ai ba Lagos bace, kuma ba ka da haƙƙi, ba da haƙƙi shi Tinubu a abin da ya shafi Kaduna a lokacin. Saboda haka Nasiru El Rufa'i kyauta arha ya yi masa kamfen. Haka Matawalle da aka bashi ƙaramin ministan tsaro, shi ma lokacin ta tabbata Tinubu yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su karɓi kuɗin Tinubu ba. Sannan akwai da yawa daga cikin talakawa waɗanda billahi lazi ba a ba su taliya ba don zaɓen mutum wannan. Kurin an tallata musu Muslim Muslim ticket ne suka yi imani suka zaɓi mutumin nan. Amma zaka zo kana gaya mutane ko a'a, zaka zo kana ko wasu suna cewa wai kuɗi ya bayar, kuɗin sa ɗin banza nawa ya ba mutane? Taliya guda ɗayan ita ce ladan zaɓarsa da aka yi, ko kuɗin fiye wata da ba za ta sayo mutanen da suka je filin zaɓen ba? Wannan maganar banza ce. Kar wani ya dinga kallon idan mutanen mu yana gaya musu wai Tinubu biyan su yayi. Nawa ya bayar? Wannan ɗan kuɗin waɗanda yake samanin darahima ma'adudat. Saboda haka abin da nake so in faɗa mutane, maganar cewa Tinubu wai ya bada kuɗi an zaɓe shi maganar banza ce. Kuma sannan masu zanga-zangar lumana, ba mu ba su shawarar su daina zanga-zangar su lumana ba, a ɗora inda aka tsaya. Masu sace-sace, ku ba 'yan zanga-zanga ba ne dama, ku barayi ne, ku kuka zo kuna sata kayan mutane, wannan kukan wani abu kuke yi daban. Amma zanga-zangar lumana wallahi ba za mu fasa ta ba, kuma ba za a daina ba. Kuma dole sai ka dawo mana da tallafin man fetur ɗinmu daga cire, domin kuɗinmu ne mu 'yan Najeriya, ba naka ba ne ba. Sannan abu na gaba da nake so ne magana, malamai kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka ba da matsala a wannan tafiyar da ake yi. Mun yadda ba ku goyi bayan zanga-zanga ba, kuma ba mu cewa wani malami sai ya goyi bayan zanga-zanga ba in baya ra'ayi. Amma kalamanku, duk wani ƙoƙari da ake yi dan Tinubu ya gane da gaske ake yi, kun wa abin kafar ungulu ba ku sani ba. Shi yasa ko da kuka je kuka yi bayani a gaban Tinubu, a banza yake kallon bayanin ku, domin bayan kun yi, idan kuka da kowa ya hau kan mumbari ta yake cewa zanga-zanga ma in an yi, in an tada hankali ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Haka a ransa yana jin cewa kun riga kun bashi satar amsar da duk abin da talakawa za su yi, ko da bai dawo ba ya lankwaso ya yi abin da talakawa suke so, dama kun faɗa kun ce ba zai yi ba, domin haka kuka faɗa. Amma ko a ganin ku wannan abin da kuka faɗa jarumta ne, kuna ganin cewa daidai kuka yi, kuma billahi lazi al'umma ku kuka rusa, kuma abin da kuka yi ba daidai kuka yi ba. Domin ya kamata ko ba ku goyon baya ko ku shiru da bakin ku, domin yanzu yana amfani da maganganun da kuke faɗa yana ci gaba da azabtar da 'yan Najeriya, yana raina mu, yana raina musu wayo. Saboda dama kun ce ko an yi zanga-zanga ba abin da zai canja zani, za a ci gaba da yi, saboda ba abin da ba zai canza ra'ayinsa ba daga kan yadda yake. Zanga-zanga ba ta canza komai, kuma ƙarya ne, zanga-zanga tana canzawa. A inda aka ɗauki zanga-zangar da muhimmanci, wallahi tana canzawa. Amma ku saboda maganganun ku da kuka yi da irin kalaman da kuke yi, saboda haka sai ya zama cewa abin da talakawanku mabiyanku suka yi ya tashi a cutar banza. Haka kuma zuwan da kuka yi fadar shugaban kasa, kun je a banza, kun kona banku, kun kona lokacinku, kun bata duka yawunku da kuka je kuka yi, duk maganar da kuka yi a gabansa wallahi ba ta yi amfani ba. Wannan kenan. Sannan abu na kusan ƙarshe da zan magana akai, akwai wasu matasa masu fikira nake ganin su, wasu waɗanda suke tunaninsu yayi, kuma ni ma na yarda da tunaninsu. Yanzu ba wai sai an gama zanga-zanga ba, ya kamata a cikin lumana, ba da tashin hankali ko ba da rigima ba, duk wani dan majalisa na Najeriya, na arewacin Najeriya, mu 'yan Najeriya mai masa kiranye, mun fasa wakilcin. Muna shaidawa talakawa su shirya, za mu fito mai bayanin yadda ake wa 'yan majalisu kiranye. Kowa ya shirya.